Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa a duk daren ranar Juma'a za mu rinka gabatar muku da wani labari mai suna Ƙaddarar Makaranta. Ƙaddarar Makaranta labari ne da ya faru a gaske wanda ya ƙunshi al'ajabi sannan da abin mamaki. Mun kawo muku shi ne domin ya faɗakar, sannan ya nishaɗantar, kana ya ƙayatar, sannan ya wa'azantar. Wannan labari zai dinga zuwa muku a tashar Amintacciya Hausa TV. Kafin mu fara, muna fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wannan sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ina tsaye na ji ta riƙe hannuna ta ce min, "Don Allah malam, ka sai mun yogurt." Na yi mamaki matuƙar gaske, na ce mata, "Ba an baki kuɗin makaranta a gida ba?" Ta ce min, "Eh, an bani, amma wata ƙawata ce ta ɗauke min a cikin aji. Kuma gashi ban karya ba sakamakon ina tsoron makara." Yarinyar ta ƙara da cewa, "In kuma ka ban dama na koma gida." Duk da kasancewar gidan nasu akwai nisa, amma sai na ce mata ta je domin ta ciyo abincin. Sai ta ce, "Yauwa, na ma fi son haka." Har ta tafi na ce ta dawo, na ɗauko 100 a aljihu na ce mata ta sayo ta 50. Bayan ta siyo yogurt ɗin ne sai na ga ta kawo min canjin ₦80. Sai na ce da ita, "Ya haka?" Sai ta ce da ni, "Ai malam, ta 20 ma ta isa." Washe gari daidai lokacin break da aka saba a makarantar, ina saman bene na hange ta a ƙasa ta yi tagumi. Na gangaro ƙasa na zo na ce, "Amina, yau kuma lafiya?" Ta ce min, "Eh malam, lafiya. Yara suna ta wasansu amma ita tana zaune." Na ce, "In baki faɗa min abin da ke damunki ba, ba zan sake shiga ajinku ba." Ta ce, "Malam Nazir, wallahi tunanin mamanmu nake yi kawai. Tana sona sosai, da tana nan kullum da indomi da ƙwai nake tahowa makaranta. Amma yanzu kaga malam, wallahi wani lokacin ko kuɗin makaranta ba a bani." Na yi mamaki matuƙa, yarinya ƙarama da irin wannan tunanin, domin ba ta fi shekara 12 a duniya ba. Na yi shiru na ce, "To yanzu ina maman taku?" Ta ce, "Ai malam, ta rasu." Na ce, "Ya salam, Allah ya ji kanta da rahama." Na ƙara da cewa, "Yanzu a hannun wa kike?" Ta ce, "Matan babanmu guda biyu ne, kuma ni ce babba a cikin 'ya'yansa. Sannan babanmu matafiyi ne, in ya yi tafiya sai ya yi wata guda bai dawo ba. Gashi kuma ni kaɗai babarmu ta haifa." Ana cikin haka ne sai lokacin komawa daga hutu yayi, wato lokacin break yayi. Sai na ce da Amina ta tashi su shiga aji. Ni kuwa na hau bene na koma sama, kasancewar a can ne ofis ɗinmu yake. Can a cikin zuciyata nake cewa, kai, amma yarinyar nan akwai hankali, musamman yadda take bayani kai ka ce wata babba wallahi. Bayan an tashi ne na manta sam, ban san sun wuce zuwa gida ba. Abin dai kam ya yi taimin yawo a raina. Washe gari sai na ga bata zo makaranta ba. Nan dai na je ajinsu na tambayi wata ƙawarta, amma sai ta ce, "Malam, ai ba ta da lafiya, shi yasa bata zo ba." Na ce, "Ok, Allah ya ƙara sauƙi, ki yi mata sannu kin ji?" Ta ce, "To malam." Wata ranar Litinin ba na mantawa, ina tsaka da taron waɗanda suka makara ba su fito makaranta da wuri ba, haɗe da binciken waɗanda ba su wanke kayansu ba. Kawai sai ga Amina, na ce da ita, "Ke ma kin makara ko?" Ta ce, "Ai malam, ban da lafiya, ba a faɗa maka ba?" Na ce, "Oh, wallahi na manta, sannu ya jiki?" Ta ce da ni da sauƙi. Na ce da ita, "To maza ki shige aji." Bayan an fito hutun aji wato break, sai na leƙo Domin ganin yarinyar nan, kwatsam sai kuwa na hange ta a wajen mai sai da yogurt. Saukowa ƙasa na yi, na zauna kusa da wasu yara, ina tsokanar su muna wasa. Sai kawai na ga Amina da yogurt guda biyu ta miƙo min ɗaya. Na ce, "Na gode, yau kam ina azumi." Ta ce, "Haba malam, don Allah ka karɓa." Na ce, "Wallahi da gaske ina azumi." Ta ce, "To ai shi kenan malam." Na yi mamaki matuƙa, na ce, "Waye baki kuɗi har kika siyo yogurt guda biyu?" Ta ce min, "Ai malam, daman ina da 20, kuma yau aka ƙara mini 20." Na ce, "To shi kenan. To amma me yasa za ki siyo min yogurt?" Ta ce, "Malam, mahaifiyata ta taɓa faɗa min cewa duk wanda ya yi min kyauta ni ma ne masa in dai na samu dama." Mamaki ya kama ni, ‘yar ƙaramar yarinya sai zaro zance haka, sai ka ce wata babba. Nan dai na ce, "Allah ya ji kan maman nan taku." Ta ce, "Amin malam." Washe gari ranar Talata sai Amina ta kawo min milk candy. Ta ce, "Ai yau malam baka azumi ko?" Na ce, "Eh." Na karɓa na yi godiya. A haka dai kusan kullum idan Amina ta zo sai ta taho min da wani abu zuwa ofis, ma'ana sai ta yo min tsaraba daga gida. Takan zuwa ofishin malamai nema na a koda yaushe. Amina tabbas ta shaƙu da ni, haka ni ma na shaƙu da ita. Wata ranar Juma'a nake gaya mata saura sati 2 mu gama koyarwa a wannan makaranta, inda za mu bar ku shi kenan sai wata rana. Cikin yanayin ban tausayi ta ce, "Dan Allah malam, da gaske?" Na ce, "Eh wallahi, tambayi sauran malaman ki ji." A haka dai kullum in an fito hutun aji, wato break, ina yawan zuwa ƙasa domin ni ma'abocin wasa da yara ne, saboda fannin da nake nan a NCE, wato fannin karatun yara, shi ya sa ma da na zo makarantar aka bani fannin PHE. Ku ci gaba da kasancewa da Amintacciya Hausa TV a sati mai zuwa domin jin ci gaban wannan labari. Ku dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.